نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Alhamis, muna 6 ga watan Ramadan, hijira 1446 ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau 6 ga watan uku shekara ta 2025. Lokaci ne da muke karatun Alƙur'ani mai girma don neman albarka da neman sanin ma'anoninsa da roƙon Allah ya azurta mu aiki da shi. A wannan kwanaki masu albarka na Ramadan, wanda ake tserereniya wajen karanta Alƙur'ani, tunda ana cewa shi watan watan Ƙur'ani ne. Wata ne da Allah ya sauka da Alƙur'ani a cikinsa. Wata ne da Jibrilu ke zuwa suna mudarasa Ƙur'ani tare da manzo. Fashe mu ma ya kamata mu sami wani lokaci mu riƙa leƙa Ƙur'ani muna karanta shi kuma muna ƙoƙarin sanin ma'anarsa. Idan ba ku manta ba, muna cikin Suratul Isra. A jiya mun tsaya kan aya ta 57. A yau za mu ɗora kan aya ta 58. Na mai Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإن من قرية إلا نحن مهلكوها قبل يوم القيامة أو معذبوها عذابا شديدا. كان ذلك في الكتاب مسطورا.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa in min qaryatin illa nahnu muhlikuha. Babu wata alƙarya wacce take mai zalunta kanta, domin malamai suna ƙaryata wato ƙaddara wa in min qaryatin zalimatin. Babu wata alƙarya da ta yi zalunci, ma'ana ahalin alƙaryar suka fanɗare ma Ubangiji, illa nahnu muhlikuha, wace mu ne masu halakata, in ji Allah, qabla yawmil qiyama, gabanin ƙiyama, aw mu'azzibuha azaban shadida, ko kuma mu ne masu azabtar da ita azaba mai tsanani. Kana zalika fil kitabi mastura. Wannan abin da za a yi masu na halakawa ko azaba ya kasance a cikin littafi a rubuce, ana nufin Lauhul Mahfuz. Abin da za su yi na fanɗarewa da abin da za a yi masu na halakawa ko ta uquba da za ta zo masu, dama can yana rubuce cikin Lauhul Mahfuz. Allah ya kaddara shi, ya rubuta shi, abin ya zama maqadur kenan. Saboda haka nan Allah yana ba mu labari ne game da ababen da ya kaddara ya hukunta su A cikin Lauhul Mahfuz, to fa za su faru. Abubuwan da ake kiransu maƙadir kauniya, abubuwan da suke rubutattu. Idan alƙarya suka fanɗare mu hanyar Allah, suka zalunci kansu da kansu, to halakawar Allah takan zo masu. Wasu kuma a'a, azaba za a yi masu mai raɗaɗi don ta zama wato ainihin ko za ta zama gargaɗi a gare su, kamar yadda Allah ya ce cikin Suratu Hud: wa ma zalamnahum walakin zalamu anfusahum. Ba mu zalunce su ba, sai dai kawunan su suka zalunta da kansu. Duk wanda ka ga an halaka su, Adawa, Samudawa, mutanen Annabi Ludu, Ƙaruna da Fir'auna, dukkan su zalunta kansu suka, shi yasa sai aka halaka su. Wata ayar cikin Suratul Talaqi Allah ya ce: wa ka'ayyin min qaryatin anat an amri rabbiha wa rusulihi fahasabnaha hisaban shadida wa azabnaha azaban nukra fadhaqat wabala amriha wa kana aqibatu amriha khusra. Cikin Suratul Talaqi Allah ya ce da yawa daga cikin alƙaryu, birane kenan, wanda take an amri rabbiha, ta tawaye, ta kangare umarnin ubangijinta, wa rusulihi, da manzanninsa, fahasabnaha hisaban shadida, muka yi masu hisabi, hisabi mai tsanani. Ana abin da suka yi muka yi ta bin diddigi, muna lissafe laifin, muna kama su da laifin. Allah ya ce wa azabnaha azaban nukura, muka yi masu azaba, azaba wacce take mara daɗi, azaba wacce take abin ƙi. Allah ya ce fazaqar wa bala amriha, sai ta ɗanɗana kuɗata al'amarin da ya zo mata na uquba. Ka dubi Adawa da abin da aka halaka su, Samudawa abin da baka zato, iska, tsawa, ko kuma Fir'auna ruwa ruwa, ko kuma mutanen Annabi Nuhu gaba ɗaya duniya ta haɗe da ruwa. Duk abin da ba a zato za a yi halakawa da shi, Allah ya halaka da shi. Saboda haka suka ɗanɗana kuɗa su. Allah ce wa kana aqibatu amriha khusra, ƙarshen al'amarinsu ya zama hasara. Domin duk al'ummar da halakawa ta zo mata, tana cikin ɓarnar, tana cikin saɓo, tana cikin kangara, kuma ga halaka shi kenan, ga azabar duniya, kuma za a tafi a game da azabar lahira. Shi yasa Allah ya kira abin uquba ce wacce take ta hasara. Allah ka tsare mu. To a nan wurin za mu duba mu ga cewa Allah maɗaukaki na ba mu labari cewa duk wata al'umma da za mu ji an halaka a labari da ya gabata, har yau har gobe, ababen da suke faruwa a wannan duniyar, to fa yana faruwa ne da umarnin Ubangiji. Amma Allah ya so zai halaka al'umma gabanin tashin kiyama, duk abin da za a yi ana yin shi da in kiyama kuma ta tsaya shi kenan, wani labari ne daban, magana ne kuma na hisabi. To duk al'ummomin da aka halaka, an halaka su ne kafin tashin kiyama. Nan gaba ma inda wanda za a halaka din duk za a yi ne kafin tashin kiyama. Ita al'umman manzo, addu'ar da ya yi na cewa ba za a halaka ta halaka na bai ɗaya ba, na gaba ɗaya, wannan addu'a Allah ya karɓa ma manzansa. Shi yasa za ka ga al'umman nan tana laifuka daban-daban, wanda al'ummomin farko ɗaya suka yi aka ɗauka aka kife su. Mutanen Annabi Lutu sun ga shirka, kafirci, sannan ga luwaɗi. Mutanen Annabi Shu'aibu ta ɗafifi suke, tauye mudu ko? To mu yau duk waɗannan laifukan sai ka ga an haɗa su. Me yasa ba a darka ke al'umma gaba ɗaya? Saboda addu'ar manzo da ya yi cewa ba za a halaka al'ummar sa ba gaba ɗaya, amma bai hana in sun yi laifi a auko masu da wata uquba da za su ɗanɗana kuɗa su ko za su dawo kan hanya, wanda shi muke ta gani tun zamanin manzo. Ƙuraishawa da suka kangare suka zo Badar aka halaka su. Hakanan daban-daban abubuwa da suke ta faruwa har yau har gobe muna gani, to suna zuwa ne a matsayin cewa ko za a gyara. Shi saɓo shi ke sabbaba wato aukuwar uquba. Shi yasa kullum ake so al'umma ta kiyaye, kuma ake so in wasu na saɓo kar a bar su, a kama hannunsu, a hana su, dan saɓon in suka jangolo fushin Allah Idan uquba Allah ta zo, za ta haɗa da bala'in da zai zo har da wanda ba sa saɓan. Mun sha buga misali akan wannan. Me Allah ya ce?
وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون.
Na'am.
وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها.
Na'am.
وما نرسل بالآيات إلا تخويفا.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kazzaba biha al awwalun. Ba abin da ya hana mu mu aiko da ayoyi, wato illa an kazzaba biha al awwalun, sai dan na farko da aka aiko masu sun ƙaryata wannan ayar. Me ake nufi da aya a nan? Mu'jiza. In aka faɗa aya a cikin Ƙur'ani tana ya ɗauka ma'ana uku. Ayoyi na Alƙur'anin nan da muke karanta sunansu ayoyi. Sannan akwai ayoyi na kauniya, ababen da suke faruwa a wannan duniyar, su ma aya ne. Eh, za ka ga tauraro ya zo ya a ce ya abin nan, an sami wani girgizar ƙasa, duk waɗannan ayoyi ne. A'a, an sami kisifewar wata, kisifewar rana, dukkan su ma ana kiransu aya. Wani bala'i da zai auko ana kiran shi aya. To sannan aya a nan ana nufin mu'jiza. Mu'jiza wani abu da zai zo Allah ya aiko shi a matsayin abin da ya saba ma abin da ido ke gani da hankali ya sani ga manzanni. Mun ga abin da aka ba Annabi Musa alaihi salam, abin da aka ba Annabi Isa, shi ma manzo abin da aka ba shi. To shine a nan Allah ke cewa ba abin da ya hana mu aiko da ayoyi ma manzo irin lokacin da su Qurayshawa suka nemi a aiko masa da wani abu da suka nema a aiko masa sannan za su yi imani. Allah ya ce ba abin da ya hana mu aiko sai dan na farko da aka aiko masu sun ƙaryata. Wa ataina samudan naqata mubsiratan. Allah ya ce mun baiwa wato ainihin samudawa aya ta taguwa mubsiratan, aya ƙarara da suke ganinta da idanunsu, fa zalamu biha, sai suka yi zalunci da ita. Me zaluncin? Suka soke ta. Wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa. Allah ya ce ba ma aiko da ayoyi irin waɗannan sai don tsoratarwa, shi yasa muke aiko da su. To a wannan ayoyi ko da muka aya da muka karanta, Ibn Kasir ya kawo mana bayani takaitacce ke cewa wato su mushrikai suke gaya manzo sallallahu alaihi wasallam, suke cewa kai kana riyawar cewa ai annabawa kafin ka an sauka masu da ayoyi, mu'jizoji kenan, wanda aka hore masu, kamar Annabi Isa yana raya matattu, hakanan ainihin Annabi Sulaiman an hore masa iska tana tafiya da shi da rundunarsa da sauransu dai, Annabi Musa da nashi ayo kowane. To kai kana ba mu labari irin wannan, to kai mu ma yanzu ka zo mana da irin waɗannan mana wanda za mu yi farin ciki sai mu gaskata da awar da kake yi. Wannan duwatsu na Safa da Marwa gingin gingin da suke a Makka, to ka ce a mayan maka da su gwalagwalai mana. Kuma duwatsun nan da suka tsara Makka ba a noma ba a komai, ka sa a share su mana, Makka ta zama kamar Ɗa'ifa, wato wuri mai lambu da kayan marmari, mai ta shuka da bine da inabi mu ma. Duk ka sa a yi maka wannan mana don mu tabbatar da annabtaka. Suna ma annabi ne wannan a matsayin izgili, wai ba za su yi imani ba sai an ba shi irin wannan ayoyin shi ma za su yi. Kuna fahimta da kyau? To shi ne wannan ne ya sa sai Allah ya sauka mashi da wannan wato aya cewa ai dalilin da ya sa ba za a saukar ba aya, in aka saukar da ita aka ƙaryata ta, to abin da ke biyowa shine me? Huquba, halakawa kawai. Amma yanzu ba a sauko muku da aya ba, kuna nan kuna ta tsiyatakunku, kila can gaba ku haifi 'ya'ya masu imani, kila kuma gaba ku gane gaskiya. Amma halakawa ta idan kuka nemi aya aka sauka muku ka ƙaryata ta, to abin da zai biyo baya shine uquba ce, shine sharewa kenan.
Shine Allah yake cewa ma mana ana an nursila ayatin illa an kazzaba biha al-awwalun. Ba abin da ya hana mu zo da aya, ma'ana wata mu'jiza da za mu sauka ma manzo. Ai bai gagari Allah ba abin da suka nema ai masu. Ko ya gagara? Ba sun ce wata ya tsage su gan shi akan duwatsun na Makka, kuma ya tsage ya faɗo su gan shi, sun yi imanin? Kuma ga Ƙur'ani suna takama da iya magana da fasaha, aka ba annabi zancen da ya fi na kowa, aka ce su zo da aya sura sun iya, su zo da aya 10 sun iya, kai su zo da ma ƙaramar sura wacce ba ta wuce aya 3 ba sun iya. Ai don mu'jiza ce, shi yasa kenan ita neman mu'jiza da saukar da ita ba shi ke sa mai neman ta imani ba, imanin daga Allah yake. Kaga babban misali da za a gaya mana a nan shine sai Allah ya ce wa atena samudan naqata mubsiratan, ai mun baiwa samudawa taguwa, wannan taguwa wacce take ƙarara. Kun san wannan taguwar ce ma annabi Sale suka yi, suka nuna dutse, ƙaton dutse, suka ce idan kai annabi ne da aka aiko, abin da kake da'awa gaskiya ne, wannan dutsen taguwa ta fito daga cikinsa mu gani. Ya roƙi Allah, dutse ne gabansu, dutse suka sani, taguwa ko sai ga taguwa ta fito. To ka san da abin da Allah yake jarabawa ce, hatta rayuwar nan yau da muke ciki jaraba ma ke yi. Kai kaza ka bar kaza, ga sabo a gaban ka kana gani kuma an haramta maka shi, ko ba shi ba ne? Ba jaraba ba ce? To wannan sai aka ce to shikenan, tunda kun taguwa ga ta nan, amma taguwan nan akwai dokoki. Yau in kun sha ruwa, to gobe ita kuma za ta sha. Wunin yau naku ne, ku ta sha, ku ɗiba ku tara, amma gobe kuma ita ce za ta sha ruwa, ku kuma za ku sha ba. Ba jaraba ba ce? To sai suka yi laifuka wajen guda huɗu ko ma biyar. Aka ba su doka, suka ƙi kiyaye dokar, suka ƙi su batta ta sha ranar shanta. Laifi na farko, neman ayar bisa izgilanci, ba laifi ba ne? Ka tinkari annabin Allah ka ce in kai annabi ne, wannan dutse ya fito mana da taguwa mu gani. Kaga laifi ne suka yi. Sannan da ya fitan musu, ya kamata su imani da Allah ɗin, suka kafirce ba su ba. Sannan shi kuma su yadda da manzancinsa, ba su yadda ba. Kuna ganewa? Sannan bayan nan kuma suka soke ta. Ko fa qaruha, eh, haka Allah ya ce fadamdama alaihim rabbuhum ko bi dhanbihim fasawaha, inda aka ce fa qaruha ko ya soke ta, shi shaqiyin su, babban tantirin lalataccen su, ya soke ta, laifi ya kai laifi. To shine a nan ake gaya masu Qurayshawa har mu ma yanzu, shayin aya kuke nema, ga su samudawa mutanen Annabi Salih sun nemi ayar, kuma ayar da ya kamata su imani sun imanin ƙarara aya ce suna gani, taguwa ce aka ce su batta kasa taɓa ta, amma me suka yi? Su batta ta sha ruwanta suka ƙi, suka soke ta, suka wato suka kashe ta kenan. To kaga sai aka kama su kamu wanda yake babban kamu, wanda yake ainihin Allah Maɗaukaki in ya tashi kamun shi, to lallai wanda aka kama ɗin ba su ji da sauƙi. Wannan faɗakarwa ce, su ma sai aka ƙyale su. Malamai suka ce me yasa su al'umman manzo aka ɗaga masu ƙafa ba a karɓa masu wannan abin da suka roƙa ba? Ba wai dan Allah ba zai iya ba. Allah zai iya share duwatsun Makka gaba ɗaya su zama kamar gona inda za a shuka dabino. Zai iya ko ba zai iya ba? Zai iya mai da ba wai dutsen Safa da Marwa ba, duk duniya ma zai iya mai da ita gwal. Amma bai ba, saboda me? Allah maɗaukaki wato yana ya cikin iliminsa da ya sani cewa mutanen Makka za su zo wasu su musulunta a cikinsu, sannan kuma za su haifi 'ya'yan da za su yi musulunci su taimaka musulunci. Haka aka yi ko ba haka aka yi ba? To da suka roƙa kuma an saukar da sun kafirce, me za a yi masu? Share su za a yi. Kun ga da ba a ci wannan ribar ba. Saboda haka sai ya zama cewa su aka ɗaga masu ƙafa. Manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin su ya fito, Allah yana tausayinsa, yana ƙaunar manzansa da al'ummarsa, shi yasa ba a amsa masu ba. Eh, a wata ayar Allah ya ce cikin suratul Ma'ida, Allah ya ce qala Allahu inni munazziluha alaikum wa man yakfur ba'du minkum fa inni yu'adhibuhu azaban la yu'adhibuhu ahadan min al'alamin. Ce lallai abin da kuka nema ɗin nan, ni mai iya saukar da wannan abin da kuka sauka nema a kan ku. Sannan wanda duk ya kafirce bayan na saukar da abin da na saukar na ayar, to zan masa azaba, azaba wacce take mai raɗaɗi, azabar da ban taɓa ma wasu halitta a ban ƙasa ba irin. Shi yasa sai aka ƙyale su, ba saukan musu ba. Su ko Adawa, wato Samudawa, aka saukan musu da wannan taguwa, aka fitar da ita, suka ƙaryata manzansu, suka ƙaryata, wato suka kafirce mu Ubangiji, kuma suka soke ta. Allah ya ce tamatta'u fi darikum salasata ayyamin. Ku Samudawa, ku ji daɗi a cikin gidajen ku tsawon kwana 3. Kwana 3 aka ba su, ko za su tuba, ko za su nemi Allah gafara. Ina sai ce su sha su komai, har aka ba su notice kenan. Sannan me? Zalika wa'adun ghairu makzub. Allah ya ce sannan alkawari ne ba na ƙarya ba, bayan kwana 3 za a share su, kuma haka aka yi. Yau karanta yadda aka yi ma Samudawa. Wa amma Samudu wa uhliku bi dagiya, haka Allah ya ce Samudawa da ainihin addagiya aka halaka su. Amma Adun fa uhliku birihin sarsarin. Addagiya ita ce tsawa gaba ɗaya kai kawai aka darkake su. Allah Ubangiji ka tsare mu da zalunci. Wanda aka ce fa zalamu biha, ma'ana kafaru biha kenan, wa mana'uha shurbiha wa qataluha, suka hana ta shan ruwanta, ƙarshe ma suka kashe ta, su kuma gaba ɗaya ka halaka su. Wannan haka Allah yake har yau har gobe. Shi yasa sai Allah ya ce ma nursilu bil ayati illa takhwifa. Ba ma aiko da ayoyi, ana nufin mu'jizoji wanda suke nuna Allah shine Allah. In an kangare ma manzo, to Allah bayan wannan sai dan ya nuna wato tsorai, dan ya tsoratar da bayi, a tsoratar da mutane ko za su dawo su gane, su yi bi, su dawo daga wato ainihin abin da suke na kafirci. Wannan haka Allah Maɗaukaki ya sanar da manzansa, kuma aka ɗaga masu ƙafa, aka nuna cewa duk abin da ke zuwa na wannan ayoyi, to Allah na yin su ne don ya tsoratar. Shi yasa Ibn Kasir ya kawo mana hadisi na wato kusufi da Annabi ke cewa Allah baya sa rana ko wata su kusufi saboda mutuwar wani ya mutu, wani babban mutum ko wani waye a ban ƙasa. A'a, kawai Allah na sa rana te kusufi ko wata saboda me? Saboda mutane a tsoratar da su ko za su dawo su gyara ayyukansu. Shi yasa Annabi ya ce duk sanda kuka ga irin wannan, to lallai maza maza ku koma ku ta ambatan Allah, ku ta roƙon Allah, ku ta istighfari, neman gafara ga Allah. Ba wai wani abu ne yau rana te kusufi dan wani kaza da kaza, a haka Allah ke yi dan ya nuna maku ku ji tsoronsa. Halitta ce daga cikin halittunsa. Abin da ya faru ku sani, idan rana ta yi wannan kusufin ɗan lokaci kaɗan ƙasa ta yi duhu, to ina da kuma tashin kiyama in ta zo ya za ku yi? Aka tafi da hasken nata ga baki ɗaya. To shi yasa da abin da zai faru irin wannan Allah yana yi ne dan ya sa ko za a tsorata, kuma har yau har gobe duk abin da muke gani na rashin jin daɗi, to Allah na saka mana ne dan ko za mu gyara halayenmu. Wataƙila laifukanmu ne suka ja, shi yasa aka yi wannan abin. Saboda haka an ware su Samudawa, ba su kaɗai aka kisife ba, aka yi ma aka halaka. Amma me yasa aka ware su aka fi da wannan ayar? Ba faɗi Adawa ba, ba faɗi Ƙaruna ba da Annabi Lutu. Malamai suka ce saboda su Samudawa inda aka halaka su hanya ce ta mutanen Makka zuwa Sham, ta nan suke bi su tafi fatauci, su kai kaya su sayar su sau. Sun san kufaifan wurin da aka halaka Samudawa, har yau an ce wurin yana nan, akwai alamomin da aka halaka su. To shi yasa su Qurayshawa sai a nan aka ba su labarin yadda aka halaka wato ainihin Samudawa a matsayin zan aya a gare su. Me Allah ya ce?
وإذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa iz qulna laka, ka tuna lokacin da muka ce maka inna rabbaka ahada bin nas, lallai Ubangijinka ya kewaye mutane da ikonsa, wato ikonsa yana kewaye da mutane wanda suke faɗa da kai, suke gaba da kai, suke neman halaka ka. To ka tuna lokacin da muka ce maka inna rabbaka ahada bin nas, lallai Ubangijinka ya kewaye mutane da ikonsa, na yana ganin su, yana jin su, ya san abin da suke, kuma yana da iko a kansu. Wama ja'alna ru'ya allati araynaka illa fitnatan linnas. Hakanan mafarki ko kuma abin da muka nuna maka da idanunka ka gani ƙarara bai kasance ba illa fitnatan linnas, face sai ya zan fitina ga mutane, jarrabawa ga mutane. Wa shajaratul mal'unati fil Qur'an, da wa shajaratul mal'unati fil Qur'an, da bishiyan nan da aka ambata a cikin Alƙur'ani ita ce zaqum, ita ma ba a ba da labarin ta ba sai dan ya zan fitina ga mutane. Wa nukhawifuhum wa ma yuziduhum illa tughyanan kabira, muna tsoratar da su da duk wani abin da za a gaya musu na aya da mu'jiza, amma ba abin da yake ƙara masu illa ɗagawa, wato shishigi da ƙetare iyaka, kabiran mai girma. Wannan ayoyi su ma Ibn Kasir yake cewa Allah maɗaukaki ne yake wato zaburar da manzansa ya tashi ya ci gaba da isar da abin da Allah ya aiko shi isar. Allah ya ba shi kariya, an ba shi cikakken tsaro da aminci da tabbacin ba abin da zai samai. Haka aka gaya manzo ko? Wa iz qulna laka, ka tuna lokacin da muka ce maka inna rabbaka hada bin nas, Ubangijinka ya kewaye da mutane duk da suke so su cutar da kai. Kuma ai mun ga wannan ko a tarihi mun karanta a Makka da suka sa shi gaba so suka yi su halaka shi, ba kulle-kullen da ba su yi ba su ga sun halaka manzo, amma Allah ya tsame shi ya fitar da shi daga Makka. Sun yi halaka shi. Ka duba har hijirar da ya fito zai tafi nan ma suka biyo shi. Kissar Suraka mun karanta ta ko? Ya biyo shi yana so ya ce ya samu idan ya sami kyauta ta raƙumi 100, amma ya iya tarar da shi da yana tafiya ainihin dokin shi yana nitsewa cikin ƙasa. Yayi yayi ya zaro shi ya kasa, har sai da ya nemi manzo afuwa shi mai afuwa, sannan ya iya dokin ya iya takawa ya je wurinsa. Annabi ya ce mai afuwa, ya rubuta mai takarda ya dawo Maka, ba abin da ya iya mashi. Ya zo Madina, ku dubi munafukai abin da suke ta manzo na ya za su halaka shi. Mu'amara iri-iri, su shirya wannan, su shirya wannan, da Allah ya tsiratar da shi. Aka yi Badar, aka yi Uhudu, aka yi Khandak, duk yaƙe-yaƙen nan so suke su halaka shi. To shine nan Allah ke ba mu labari, haƙiƙa ka tuna lokacin da muka gaya maka cewa Allah yana kewaye, ya kewaye iliminsa da saninsa da komai yana kewaye da kai game da mutane. Duk abin da za su yi maka Allah na gani, ko ba su isa ba. Kuma haka aka yi. Wannan iyanan magana ce mai zaman kanta, ana so a ba annabi haƙuri a kan abin da kafirai suke nema su yi masa, kuma ya kwantar da hankalinsa. Saƙon nan da zai isar sai ya isar da shi, ba abin da zai taɓa shi. Kuma haka yake har yau har gobe yan uwa, wallahi ba wanda za a kashe sai lokacin da ajalin shi, ba wanda za a kawa a duniyan nan sai kwanakinsa sun cika daidai. Ba sai Allah ya sanya sababin kisan nashi, ko wani zai harbe shi, ko wani zai kashe shi, ko a kan gadon shi, ko a gadon asibiti. Wannan shine saboda komai yana tafiya ne gwargwadon abin da Allah ya rubuta. To annabi Allah ya ba shi kariya da isma, saboda haka sai Allah maɗaukaki ya kare shi. Karatu na gaba Allah ya ce wa ma ja'alna ru'yal lati araynaka, ba mu sanya wannan abin da ka gani da idanunka lokacin da kai Isra'i da Mi'raji. To Isra'i shine tafiyar dare da annabi daga Makka zuwa Baitul Maqdis zuwa Masjidil Aqsa. Annabi ya yi tafiya cikin daren ya gama, aka yi mi'raji da shi, ya dawo Makka, ya ba da labari. To wannan labarin ne da abin da ya faru Allah ke cewa ba mu sanya shi ba sai dan ya zama fitina ga mutane. Wacce fitina, ‘yan uwa, wacce babu irin ta shine fitina barin musulunci. Ka yi abin da za ka yi ridda, ka yi abin da za ka bar hanyar Allah, to duk fitina ta rashin lafiya, ta talauci, ta waye, duk kakani ka yi, sunanta mai sauƙi akan fitinar rasa imani. Allah ya ce ba mu sanya wannan tafiyar da kai, wanda tafiya daga Masjidil Haram, Makka kenan, zuwa Masjidil Aqsa a lissafin kilomita a yau malamai sun ce kilomita 1,250 a cikin dare ɗaya, ko? Mil irin na da ana cewa mil 90 ne, mil kai 900 ne da 28, mil 900. Ku duba ko daga Madina zuwa Sham, zuwa ainihin can ɗin, tafiyar wata ɗaya ce a da da ake a raƙumi. Wata guda ka sauka ka tashi. Domin wannan in ka ɗauka, malamai suka ce sa a yau tafiyar tuƙi na mota, tafiya ba ta daidai ta hankali, za ka share awa 17 daga Makka kafin ka kai Masjidil Aqsa. Awa 17. Mun ga daga nan zuwa Abuja awa 4 yake da wani abu. Daga Makka zuwa Madina awa 4 ne ko da rabi ko da wani abu ko? To daga Makka zuwa can sai ka kwashe sa'a, malamai suka ce sai kai awa 17 da minti 54 sannan za ka kai. Ko? To kaga in ka dubi wannan, aka yi tafiya da Annabi, ya gama ya dawo, ya ce ya je ya dawo. A lokacin ba jirgi, ko? Yau jirgi daga Makka zuwa Madina, ko ka ce daga Jidda zuwa can, awa 1 ake yi. In a mota ce awa 4 ko da rabi. Idan a jirgi da aka yanzu daga Makka zuwa Madina awa 2 jirgin yake yi. To duk wannan tafiyu da Annabi ya yi ko da aka yi da shi, a nan abin da ake so a gaya mana, Annabi an yi da shi ne da idan shi, ba wai mafarki ba ne. Wasu malamai suka ce mafarki, masu ra'ayin cewa ai mafarki ne Annabi aka yi da shi, a'a. Wasu suka ce a'a, ita ce magana rajiha, kuma ita Ibn Kasir a nan ya rajaha cewa Annabi an tafi da shi wannan tafiya ƙarara da idan shi, duk abin da ya gani a hanya a wannan Isra'i nashi, da ma wanda aka nuna masa a Mi'raji, ababen da ya gani na annabawa, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Nuhu, duk ya gansu. Wannan abin da ya gani din an nuna mai wani sashi na wuta da wani sashi na aljanna. Duk abin da aka nuna mashi ya zo ya ba da labari. To a lokacin sai wanda suka yi imani suka kasu biyu. Wanda suka yi imani su Abubakar, su Umar. Ana gaya ma Abubakar, Annabi an yi tafiya da shi ta dare daga Makka zuwa Masjid Aqsa. Ya ce an yi da shi dai ko? Ya ba da labari, ya ce to ni na yadda. Bai ƙara saurin manzo ba, aka ba shi labari. Shi yasa Annabi yake kiran shi Siddiqu, ko Abubakar Siddiq. Su kuma wasu sai a lokacin shaiɗan ya fitine su, suka riƙa ƙaryatawa, musamman dama kafirai na gaske, manya-manyan kafiran, kamar da Ibn Kasir nan ya kawo an magana su, irin su Abu Jahal ko, shi maganganu ma ya marasa kyau a daidai lokacin. Caye ai wai wai an ce, ya faɗi maganganu ba su da daɗi. To amma muminai suka ƙara imani. To har yau har gobe, ‘yan uwa, musulunci yana ƙunshe da irin waɗannan ababuwan. A faɗa maka abu wanda ake so ka sallama ka miƙa wuya, sai zuciyarka ta sa ka riƙa ɗan shakka-shakka. Magana ne na gaibi. Annabi an tafiya da shi, me mamakin ka? Yau ba ga jirgi ba za a tafi da mutum? Yau ba ga rocket ba ga za a harba dan da nan aje? To wannan lokacin an gaya maka sai kai an kaga na'urori irin na yau za ka yadda? Ai ba abin nan ba ne. Ka duba babban mai kuɗin nan da aka yi, Bin Laden ko? Za shi ya je ya zo Makka ya yi umra da jirgin shi, abin nan private ɗin jirgin shi, ya je Masjidil Aqsa ya yi ziyara, ya zo Madina ya ziyara, duk a rana ɗaya ke wannan. Ba horiya ba ce? Allah ya kawo jirgi cikin sauƙi. To Annabi ya ce an je da shi, don me yasa ba za ka yadda ba? Mu mun yi imani haka ne, Annabi ya faɗi an je da shi, an je da shi. To shine Allah yake cewa ba a yi wannan Kadiyar ba, abin bai faru ba sai dan ya zama fitina ga mutane. Wa shajaratul mal'unata, sannan da bishiyan nan la'antacciya fil qur'ani, wacce aka ambace ta cikin alqur'ani, wacce ake kiranta wato me inna shajaratal zaqum ba'amul athim kalmuhli ko yaghli fil budun ka ghalyil hamim. Cikin suratul dukhan Allah yake ba mu labari bishiyan nan wato wacce take aka ce ita wannan bishiyar ita ce abincin 'yan wuta, abincin masu laifi, ita za a ba su, amma in sun ci a cikin su kai za ka ci kayan marmari su ƙara maka lafiya ka ji daɗi, to su tafarfasa suke a cikin cikin, kamar yadda ka san ruwa tafarfasashe a tukunya yana juyawa, haka nan in sun ci take komawa. A wata ayar cikin suratul Saffat Allah cewa innaha shajaratun takhruju fi aslil jahim, ko eh haka Allah ya ce dal'uha ka annahu me ru'usu shayatin. Allah ya ce ita wata bishiya ce da take fitowa cikin tsakiyar wutar jahim, tsakiyar ta take fitowa, wato 'ya'yan bishiyar ta kamar kawunan shedan ne. To nan ne su kafiran ita ma da aka ce aya ce ga mutane faɗin wannan ayar, kamar yadda Isra'i da manzo ya zama aya wasu ka kafirce, to a ce masu akwai bishiya ta fito cikin wuta, su ma wasu suka ce yaya za a ce aya ta wato bishiya a cikin wuta? Bishiya ba inda ruwa yake take fitowa ba ko? Kai wannan ba zai yiwu ba. Sai suka yi mi? Suka karyata duk abin da Allah ya ce da manzansa, so ake kayar da 100%. Kana musuntawa kafirci ya zo. To sai suka ce za a ce bishiya ta fito kamar yadda muka ji a nan, takaruju min asalin jahim. Haka Allah ya ce tana fita daga tsakiyar wutar jahim, inda ba ruwa kenan. A sahara ma bishiya ba ta yi, to gayi sai a cikin wuta kuma bishiyar ta yi. Shin me ya fi ƙarfin ikon Allah? In Allah ya ce abu ya yi, ya kawai ka yadda kawai. A ci, ba haka aka yi ba lokacin da za a ruwan tufana, daga ina ya fara fita ruwan? Daga murhu inda ake toya biredi, da abin nan kai daga teku nake so in ce, daga rafi ruwan ya ɓuɓɓugo ko daga rijiya? Daga inda ake toya biredi nan wurin ruwan ya fara ɓuɓɓugowa. Kaga inda wuta take kenan, nan ruwan tufa ne ya fara fitowa. To kaga maganar wuta za ta kashe shi kenan? Wuta ba da ai daga wuta ya tsiro ruwan nan ya fara ɓuɓɓuga, ya yi sama sama ta fara, sai da sama da ƙasa ta haɗi. In Allah aka ce ma ya yi abu ɗan uwa, ka yadda Allah shine Allah. Abin da ake so ka ƙara imani. To waɗannan abubuwa biyu duka sai suka zama aya ga mutane, suka zama fitina. Wai an ce masu ga bishiya ta tsira, amma muminai su kuwa sai suka ƙara yin imani. Shine sai Allah ya ce wa nukhawifuhum, muna tsoratar da su Allah ne. Duk sanda aka ce Allah ya yi abu, to Allah zaka kalla ka ji tsoro. Amma fa ma yaziduhum illa tughyanan kabira, ba abin da hakan yake ƙara masu sai me wato ɗagawanci, shine ƙetare iyaka mai girma da daɗa halaka. Shi yasa kullum mu tsaya mu fahimta cewa ‘yan uwa, in ka ganka a shirye gode ma Allah. Yanzu kafiran nan na duniya, fasaha da kimiyya da Allah ya ba su, ƙara masu imani take ko ƙara nisanta Allah? Kullum ƙara nisanta Allah suke. Duniya da Allah ya ba su yanzu, tattalin arziki a hannunsu, siyasar duniya a hannunsu, sai yadda suka ce komai, kimiyya da fasaha, ƙara masu sanin Allah yake ko ƙara nesa suke da Allah? Ƙara nesa suke da Allah. Ga sunan. Shi yasa kullum kai gode ma Allah ɗan uwa. Ba arzikin da ya wuce imani, babu shi. Dan wallahi ba za a shiga aljanna ba sai wanda ya mutu da imani. Duk wanda ya mutu yana kafirci, yan uwa, wallahi wuta zai kuma dawama zai. Allah mun gode ma Allah, ka ƙara mana imani. Me Allah ya ce?
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس قال أأسجد لمن خلقت طينا؟
Na'am.
قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته قليلا.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama. Ka tuna muka ambata lokacin da muka ce ma mala'iku ku yi sujuda ga Adam. Fasajadu, dukkan su suka yi sujuda, illa iblisa, sai Iblis. Ƙala, shi kam sai ya ce a asjudu liman khalaqata dina, yanzu na yi sujuda ga wanda ka halicce shi da taɓo. Ƙala, ya sake cewa ara aitaka hadha allazi karramta alayya, shin yanzu ya kake gani, meye ne labari? Ka ga wato ainihin ka gani fa, kamar irin wai magana yake shi Iblis, magana irin wacce take fa ta dace ba. Shine ara aitaka, wai Allah yake gaya ma wannan, hadha allazi karramta alayya, wannan da ka karrama shi a kaina, ka fifita shi a kaina, la in akhartani, lallai tabbas idan ka jinkirta man rayuwata ila yawmil qiyama, har zuwa tashin kiyama, la tani kanna zurriyatahu, sai na karkatar da zuriyarsa, illa qalilan, sai yan kaɗan daga cikinsu. Allah ka samu cikin yan kaɗan. La ilaha illallah. Ku ji fa shaiɗan fa. Eh, adawar shi ga ɗan adam ba wai yau ya fara ta ba, tsohuwar adawa ce tun lokacin da Allah Maɗaukaki ya halicci annabi Adam, ya karrama shi da cewa mala'iku da shi Iblis su yi masa sujuda, so suka yi, shi kuma girman kai da hasada suka hana shi, wanda har yau su ne bala'in da ke halaka ɗan adam. Takabburanci, a ce ga gaskiya ka ƙibin gaskiyar. Eh, sannan ka riƙa ganin kowa ba kowa ba ne, kai kai ne wani, ba su ba ne, ba shi ne ba. Mene alkibiru? Shi ne ka ƙi karɓar gaskiya, a ce ma ga gaskiya ka ƙi, sannan kuma da raina kowa. To abin da Iblis, wannan ɗabi'a ce ta Iblis, sai ya ce wai abin da ya ce kenan a wannan ayar, sai yake cewa wato ainihin in ka jinkirta manya Ubangiji, kamar roƙon Allah yake, ila yawmil qiyama, har zuwa tashin kiyama, la tanikana zurriyatahu illa qalila, to zan karkatar da zuriyarsa shi annabi Adam. Kaga maki ne ga Adam, sannan maki ne ga zuriyarsa. Mu kenan, shi yasa kullum muke cewa na'udhu billahi minash shaitanir rajim, muna neman tsari da shaiɗan, abin jefewa, abin wato ainihin la'anta. Ya ƴan uwa, muka duba a nan da aka ce illa qalilan, sai ka ji tsoro ɗan uwa. Kuma kai kanka ka dubi waƙi ɗin rayuwa da ya ce zan halaka sai kaɗan, to yau ka dube da duniya take gudana a yau, tsakanin musulunci da kafirci, tsakanin imani da fasikanci. Yau ka dubi kafiran duniya, yawan da suke da shi a duniya. Kai ba wannan ba, hadisi ya inganta, ingantacce, annabi ke cewa a cikin mutane 1000 ne ɗan aljanna. 1000. Sahabbai suka ruɗe, suka gigice, ya za mu yi? Annabi ya ce a haddafa ya ajuju wa ma'ajuj za a haɗu duk. In aka haɗa kuma al'umman manzo ita ce jama'a ta mafiyawa da za su zama cikin aljanna. Allah ka saka mu a ciki. Yanzu ka dubi faɗin mutanen China mana, yawan su da musulmi, amma su ne minority. Ka dubi Rasha, musulmi su ne minority. Yanzu ga America nan, Faransa, wa duk India, duk wannan ba kafirai ba ne? Ashe in an ce ma shaidan zai aiki, kuma shi na nan da rai shi, Allah ya bashi, Allah ya karɓa mai wannan bisa kaddara ta Ubangiji. Shi yasa wallahi in ka ganka kan hanya Allah, gode ma Allah. Allah na son ka da rahama shi. Allah ka tabbatar da imanin mu, ka karɓe mu muna musulmi ya Allah. Ya Allah ka sa mu cikin yan kaɗan ɗin nan. Sa da yawa za ka ji aksaruhum la yaqilun, aksaruhum la ya'lamun, aksaruhum fasi, duk mafi yawa. To sai ka gode, ka daina ruduwa. Ka san za ka wanda suke ruduwa da kafirai, yawan kafirai, wai suna kafirci ga duniya tare da su, ai da abin da suke ba daidai ba ne, ai da sun rasa duniya. To ya ce maka Allah ya damu da duniya? Mecece duniya? Dan an ba su duniya da mulkinta da kuɗinta da komai, su mutu su batta nan, ba kafirin da zai shekara 1000 wallahi, kowai 1000 dai, domin suna burin lauyo ammaru ahaduhum alfa sanatin. Sai Allah ya ce wa ma huwa bi muzahzihi min al'azabi an yu'ammar, da za a raya shi ba zai iya guje ma azabar Allah ba. To ya dan uwa, me damuwa ka kai da kake musulmi?
Kana da imaninka da musuluncinka da tauhidinka. Allah ka karɓe mu muna masu tauhidi. Banda wannan, me Allah ya ce?
قال اذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا.
Na'am, a can baya Ibn Kasir ya kawo aya da ta ƙara fassara waccan, inda ya ce shi Iblis wajen girman kai da yake cewa ce ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min dinin. Wai ni na fi shi annabi wato Adam alheri, saboda ni ka halicce ni da wuta, shi kuma ka halicce shi da taɓo, laka kenan. Shi a nashi rashin hankalin wuta ta fi taɓo, haka yake fahimta, saboda bai san kimiyya ba da fasaha hatta wannan zamanin. Duk masu kimiyya na wannan zamanin sun tabbatar da alherin ƙasa. A nan ake shuka, nan abinci ke fita, nan bishiyoyi, tsirrai, komai. Wuta ga yamma, me ake shuka cikin wuta banda ta cinye ta lamushe? To dan an halicce shi da wuta, shi kuma annabi Adam da laka, yana nuna shi ya fi ne? Ai wannan yana nuna annabi Adam ya fi kenan, in dai maganar da mai asali me aka halicce shi da shi da ƙasa. Ƙasan nan duk albarka tana cikin me? Amma baka ji an ce albarka tana cikin wuta ba. To amma saboda wauta, ba hankali gare ba, maƙiyin Allah shedan sai ya ce wani ka halicce ni ne da wuta, shi kuma ka halicce shi da ainihin me? Ƙasa. To ƙasa alheri ce, ‘yan uwa. To aya ta gaba da malam ya karanto mana, Allah ya ce qala zahab faman tabi'aka minhum fa inna jahannama jaza'ukum jaza'an mawfura. Sai Allah ya ce tafi, je ka tafi, an amsa maka abin da ka nema. Faman tabi'aka, da kai da wanda suka bi ka, minhum, daga cikin su ‘ya'yan Adam ɗin wanda suka bi kiranka, fa inna jahannama jaza'ukum, lalle wutar jahannama ita ce sakamakon ku, jaza'an mawfura, kuma sakamako cikakke, ba abin da za a tauye. Ba dai ka kangare ba, ka ƙima annabi Adam sujuda da na ce a yi, kai ka ƙi, to fita ka zama la'antacce, korarre daga rahama, da wanda duk suka bi ka na yan Adam ɗin, za ku game da sakamakon ku cikakke. Ya jama'a, Allah ya ce zai ba da sakamako na uquba da azaba, jaza'an mawfura. Eh, za ku haɗu da sakamakon ku, sakamako cikakke. Ashe kun san magana babba ce. A nan za mu duba, ‘yan uwa, cewa ƙudura ta Ubangiji da ikonsa, yadda yake tafi da abubuwansa yadda ya ga dama, bayansa ne, halittarsa ne, ya wato ya wuta ya aljanna, kuma ya kaddara ma kowace abin da za ta cikinta. A muka ce akwai hadisi cikin mutum 1000 ɗaya ne ɗan aljanna, saura dubu ta za su. Saboda Allah ya ce la'amla anna jahannama min aljinnati wan nas ajma'in. Tabbas sai na cika, ji Allah, eh, sai na cika wutar jahannama da mutane da aljanu, dam sai an cika ta. Yasa ashe ka gan ka ga mutane na ta aikin ɓanna, suna takin da zai kai su wuta, to kai ya addu'a Allah ya shirye su, kai kuma ya addu'a Allah ya tabbatar da diganka, saboda me? Abin ba shi da kyau. A wannan ayar haka Allah ya ce da muka karanta, izhab. A wata ayar cikin suratul Hijr Allah ce qala fa innaka minal munzirin ila yawmil waqtil ma'lum. Lalle kai wanda za a jinkirta ma ne har zuwa lokaci sananne, mina lokacin kiyama in ya zo, shi ma haka za a gama da shi, shi ma zai gama dutsiya takun da zai yi in kiyama ta zo, shi kenan, amma an jinkirta masa. Ashe kaga tunda shaiɗan na nan yana yawo kuma yana gudana magudanar jini a cikinmu, ko yana nan yana yawo, ashe ta'awuzi da neman tsari safe da maraice daga Iblis, sharrinsa da jansa da tsiyatakunsa, kamar yadda za mu ji aya ta gaba. To wallahi mu daɗa inganta addu'o'inmu, mu daɗa inganta azkar ɗinmu, mu daɗa inganta abin da zai kusantar da mu da Allah da manzansa, da kuma abin da zai nesantar da mu da shaiɗan da ‘yan barandansa. Za mu je yanzu a nan gaba, tunda Allah ya amsa mashi, to fa kuma zai sami dama.
Yasa za ka ga yadda ake ta fama, ana wa'azi, wasu na warwarewa. Abi Allah, wasu na cewa a kangare masa. Eh, abi manzo, wasu na cewa a'a, ga abin da za a yi. Wasu ce Almasihu, wasu ce kaza, wasu ce duk ga nan suna ta yi. Shi yasa ƴan uwa mu yi ma Allah, wato mu yi ma Allah godiya bisa ni'imar da ya mana ta musulunci. Mu ta godiya kullum, Allah mun gode ma. Sannan mu riƙa addu'a Allah ya tabbatar da mu kamar da annabi yake addu'a, ya muqallibal qulubi sabbit qalbi ala dinika, ya mai jujjuya zukata, Allah ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Yau da ake faman nan, ga shedan nan ya roƙi Allah kuma Allah ya ba shi dama. Sannan nan gaba kuma an ce je da shi da wanda suka bi shi. Wanda suka bi shi nan ƴan barandansa ne, suna nan a cikin mu mutane, suna nan a cikin aljanu, kuma aiki suke ba dare ba rana, ba dare ba rana. Ya za su ga sun halaka ka? In suka kafa ma wancan tarko ka goce, gaba sai ya sake ɗana maka wani tarkon. In can ka goce, ya sake ɗana maka wani can. Shi yasa mu ta ta'awuzi, mu ta istighfari, mu ta komawa ga Allah, muna tuba, Allah ka gafarta mana. Anan za mu tsaya, aya da take gaba ina ga sai mu bata sai karatunmu in muna da rai da lafiya gobe insha Allah. Abin da muka karanta daidai Allah ya mana tare a aladan. Abin da ne kuskure Allah ya gafarta man. Allah Ubangiji ya taimaki musulunci da musulmi, ya taimaki wanda suke taimaka ma addini da iliminsu da lafiyarsu da mulkinsu da dukiyarsu. Allah ka yi masu jagora. Allah ka ƙara mana zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa tamu, a wannan yanki namu. Ka saukar mana da wadata da arziki da haƙuri da rayuwa duka. Allah ka ba mu wadata zuci. Allah ka shirye matasanmu, ka ba su abin yi. Allah ka shiryar da su, Allah ka ɗora su kan daidai. Shugabanninmu Allah ka riƙo da hannunsu, Allah ka riƙo da hannunsu. Allah ka ba su ikon abin da yake daidai, ka ba su mashawarta na ƙwarai. Wannan wata duk abin da ke cikin shi na alkhairi Allah ka sa da mu a ciki. Yantawa, gafartawa, rahama, duk Allah ka sa da mu a ciki. Allah ka yi mana rahama, ka ji kan mahaifanmu, ka ji kan malamanmu, ka ji kan magabatanmu. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Marasa lafiya mu akwai Malam Abdulwahab ciki, babban malamin mu yana kwance bai da lafiya, muna addu'a Allah ya bashi lafiya, Allah ya tashi kafaɗarsa, da dukkan marasa lafiya mu Allah ya tashi kafaɗarsu. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.